Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim, babi na 47. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Zaune da ita Falak tai tana juyawa da sauri za ta tunkari bedroom ɗinsa. Janna ɗin ce ta saurin riƙe hannunta tana kallon ta. Saboda ta fahimci inda za ta je. Buɗe bakinta ta yi a nutse ta ce mata, "Falak, ina za ki je?" Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Zan je na dubo su a bedroom ɗinsa. Sake kallon ta Jannat ta da kyau tana mamakin rashin wayonta sam. A hakan yake iya buɗe baki ya ce tarbiyyar gidansa ta fi ta wasu. Dawo da Falak ɗin gefenta ta ta zaunar da ita cikin nutsuwa, ta kalle ta kana ta ce mata, "Baki san kin yi girman da bai kamata kina shiga ɗakin daɗin ki kai tsaye ba? Kin girma, kin zama 'yan mata. Ke ma kina buƙatar privacy a daidai wannan shekarun naki. Don haka shi ma daɗin naki yana buƙatar privacy." Da sauri Falak ta katse ta tana cewa, "Ai babu mai shiga a duniya idan ba ni ba, ni kaɗai ce nan nake shiga bedroom ɗinsa, ni ma saboda yarsa ce." Girgiza mata kai Jannat ce ta kama hannunta cikin kulawa ta kalle ta ta ce mata, "No, ke ma kin yi girman da ya kamata ki daina shiga kwata-kwata idan ba shi ne ya kira ki ba. Ba daɗin ki kaɗai ba. Bedroom ɗin kowane ɗa namiji a duniya kar ki sake ki dinga shiga sai namijinki, kin ji? Namijinki kaɗai idan an miki aure shi ma, kin ji ni ko? Ba a shiga, addinin mu ya hana kwata-kwata, ba a yi, ki kiyaye sosai. Kar ki sake shiga sai namijinki, kin ji ni?" Shiru Falak tai tana nazarin zancen nata saboda daɗin ta daman ya faɗa mata kowane namiji a duniya kar ta yadda ko hannunta ya kama. Ko da kuwa da sunan gaisawa ne. Ya sha faɗa mata hakan tun tana yarinya sosai, har yanzu kuma bai daina faɗa mata ba. Shi yasa shi kaɗai ne take iya haɗa jikinta da nasu saboda shi ɗin mahaifinta ne. Ba ma ta iya zama a kusa da kowane ɗa namiji idan ba kusa da shi ba, ta maƙale masa inda yana kusa da ita. Saboda shi ɗin mahaifinta ne. Ba ma ta iya zama idan ba a kusa da shi ba, ta maƙale masa inda yana kusa. Kallon Jannat cikin tunanin da ya rikitar mata da tunani ta ce mata, "Kika ce har ɗakin daɗi na na daina shiga sai na yi aure. To idan na yi auren sai in rinƙa shiga ɗakin daɗi na ko menene?" Shafa fuskar Falak Jannat ta kalle ta ta ce mata, "No, idan kin yi aure ɗakin mijinki kawai za ki rinƙa shiga banda na daɗin ki, kin ji? Kwata-kwata ɗakin kowane namiji daga yanzu kin daina shigar shi sai namijinki har tsufa. Idan kika shiga ɗakin wani zai iya cutar da ke kamar irin yadda kika rinƙa jin tsoro a school lokacin nan." Kallon ta Falak ta da sauri tana fahimtar abin da take nufi. Don haka ta sauke ajiyar zuciya. Ta gane abin da ya saka kenan daɗin ta yake rufe bedroom ɗinsa wasu lokutan da safe. Sai ta yi ta bugawa sannan sai ya zo ya buɗe mata. Kallon Janna ta sake yi sannan ta ce mata, "To ke za ki iya shiga kenan tunda ke mijinki ne? Ni ma idan na yi aure ni ma ni kaɗai zan dinga shiga na nawa mijin ko?" Faduwa gaban Janna ya ta kalli Falak da sauri ta ce mata, "A'a, ni yanzu ni ma ba zan iya shiga ba sai matarsa." "To ai ke matarsa ce, Jan." Mantawa Jan ta faɗa hakan saboda rikicewar da ta sake kallon Falak ta ce mata, "Yanzu bai tashi ba ina ga and ba buƙatar ta shi, mu tafi kawai, idan ya tashi sai ya fito ya same mu sai mu gaida shi a can ko?" Sam Falak bata yarda da hakan ba, saboda bata taɓa zuwa ta fita ƙiyau maƙayo ba tare da dadinta ba. Don haka miƙewa ta tana kama hannun Janna ɗin tana ja zuwa hanyar master room ɗinsa tana cewa, "To mu je tare da matarsa da ‘yarsa tunda dai kin ce na daina shiga ni ɗaya." Da sauri Janna take ƙoƙarin janye hannunta za ta juya aka buɗe ƙofar bedroom ɗin. Wanda ya saka su tsayawa cak dukkansu ita da Falak ɗin suna kallon ƙofar. Ƙamshinsa da ko'ina yake yi tun daga falon har ko'ina ya bugo mata hancinta. Nan take ta ɗago kyawun idanuwanta masu kyau ta kalle sa. Sanye yake da ash blemis na wani crazy shirt mai shegiyar tsada da straight wando. Sai wani tsadaddan shoes da ke ƙafarsa na Balians. Fuskarsa sai wani irin sabon sirrin kyau ne na safe wanda idan fin ƙarfin zuciyarta ta kasa ɗauke fararen idanuwanta akan nasa tana masa wani irin kallon da yake bayyanar daga baki ɗaya sirrin da yake ɓoye a zuciyarta. Falak tsayawa ta tana kallon ta cike da tausayawa. Saboda duk da dai ba komai take ganewa ba, ta san Janna na tsananin son dadinta. Haka a yanzu ɗin kallo ne na ganin abin da zuciya take tsananin so amma ta kasa samu. A hankali ya ƙara taku biyu ya tsaya a gabanta ya ɗan rankwafo kaɗan ba tare da ya kalli idanuwanta ba.
Nan take ya kai bakinsa gefen fuskarta daga nesa kaɗan saboda kada Falak ta ji abin da zai faɗa mata. Da wata muryar da ta saka ta ƙanƙame hannuwanta a ƙirjinta saboda kauri. Da tsananin nutsuwa da taushin muryarsa ya ce mata, "Me yake son koya wa yarinya na? Learn to control your feelings, Mrs." Saboda kada ko koyar da ita irin haka bata isa sanin kallon ko me wannan ba. Skipping bugun zuciyar Jannat saboda tsananin kunya da baƙin cikin maganar tasa. Tare da wani irin ƙamshin da ta ji yana shiga hancinta, wanda ta tabbatar daga bakinsa yake fitowa. Ɗagowa ya yi mata kallo ɗaya ya ga yadda idanuwanta ke cikowa da hawayen kunya da baƙin ciki, ya gaba yana amsa maganar Falak a natse. Rawa jikin Jannat ɗin ta ji ƙafafuwanta suna yi. Kasa riƙe hawayenta ta sai da suka sauko ta saka hannunta ta share ta juyo da ƙyar ta biyo bayansu. Mama na ganin fitowarsu ta ji farin ciki ya sake cika ta cikin farin cikin ganin su ta ce, "Falak, me yasa ke wai ba za ki girma ba ne? Kin bikin kane nesa. Ba za ki bari ita ma Jannat ɗin ta samu damar ta ba?" Gaida mama ya hana su ci gaba da zancen. Ta hanyar janyo wa mama wani zancen da ya san zai ɗauki hankalinta ga baki ɗaya. Dining suka nufa banda Jannat da ta ji ta kasa sakewa kwata-kwata. Haka ma ta ƙi yadda ta sake kallonsa saboda kada ya kuma tozarta ta. Mama ce ta ja ta da kanta har dining ɗin ta zauna a kusa da maman. Sai ga Said shi ma ya zo ya zauna yana gaida maman. Ita ma kallon ta da kulawa suka gaisa. Kafin ya maida hankalinsa kan Falak da take ta gaida sa tana son ta ba sa labarai. Amma kuma babu dama, dole sai an gama. Suna fara breakfast ɗin babu wanda ya sake magana. Haka ita ma dai bata ɗago ta kalle sa ba. A nutse ta ci soyayyen dankalin Turawa da liver sauce sai ketchup da kuma tea mara zafi. Saboda ba ta son wani abu mai zafi sosai a abinci. Shi kanshi abin da ya ci kenan. Sai Falak da Said da suka ci kwai da plantain. Mama kuwa kunun gyaɗarta ta haɗa da shi wanda ya ji madara sosai ya kauri da haske. Jannat ɗin ce ta fara gamawa amma bata bar tebul ɗin ba saboda girmama su mama. Shi ne ya fara miƙewa ya bar dining ɗin, Said ya bi bayansa, sai lokacin Falak ta dawo gurinta. Sai da mama ta gama ta bar dining ɗin ita ma ta miƙe tare da Falak. Suna ƙoƙarin barin dining ɗin Firdaus ta zo ta fara tattara gurin. Bedroom ɗin da ta koma ta zauna ta janyo wayarta ta sake kiran dadinta, wanda ba su yi magana da safe ba. Waya ta fara yi da family ɗinta da suka ɓoye mata halin da Ammar yake ciki, ta ɗebe wa kanta kewa sosai da wayar. Lokacin sallah na yi ta yi sallah ta sauya kayanta zuwa marasa nauyi sosai. Saboda ta saba, ba ta iya wuni da kaya masu nauyi a jikinta. Fitowa ta nufi kicin don ta taya Firdausu aiki saboda zaman shirin ya ishe ta. Falak ma bin su kicin ɗin ta, duka masu aiki suka fice daga kicin ɗin aka bar su saboda girmamawa. Abincin rana suka kammala a tare Firdaus ta jera a dining. Ita kuma ta nufi ɗakinta ta sake wanka, tana jin ‘yar gajiya ta kwanta ta ɗan huta. Sai yamma sosai ta fito lokacin su mama already sun ci abincinsu. Don haka ita kaɗai ta nufi dining ɗin ta zauna, Falak na Islamiyya. Gidan tsit babu hayaniya saboda Firdausu na kicin, mama kuma tana can falonta. Abincin ta zuba. Brown spaghetti ce da ta ji kidney da livers da su vegetables sai kazan da aka gasa da vegetables. Iya wanda za ta iya ci ta zuba abincin, ta zuba orange juice a cup. Ta fara ci kenan Firdaus ta zo dining ɗin ta sake jera wasu abincin tana barin gurin ƙamshin su ya doso gurin. Nan take ta ɗago a hankali ta kan yi hanyar shigowa dining room ɗin. Daidai nan ya sako kai sanye da kayan shan iska. Da alama ya daɗe da dawowa daga aiki har ya yi wanka. Shi kansa bai yi tunanin ganinta a dining ɗin ba a daidai wannan lokacin. Don haka ko kallonta bai sake yi ba. Sai da ya zauna ya kalle ta, ita ma shi ta ɗago za ta kalla ta gaida shi, zancensa ya katse ta da cewa, "Akwai ɗabi'u na rashin tarbiyyar da kika zo da su da kike buƙatar sauyawa saboda tarbiyyar tawa 'yar. Na koya mata girmamawa da gaida na gaba da ita. Gashi ke da alama baki samu hakan ba." Ƙarasawa yana bayyanar da takaicinsa da mamakin rashin hankali da irin tunani na Zadins da babu abin da suka iya yi sai son zuciya da har yanzu suke a cikinsa. Ɗagowa ta idanuwanta na sauyawa sosai da tsananin ciwon zancen nasa. Ta buɗe baki jiki a mace za ta gaida shi ɗin ya ɗaga mata hannu yana nuna mata abincin da yake kan tebul ɗin da hannunsa. Fuskarsa a ɗaure sosai baya ko alamar ƙaunar kallonta a gabansa.
Ɗan sunkuyar da kanta ta yi ta haɗiye hawayen da suka ciko a idanuwanta. Ta miƙe ta zagaya gefensa ta fara saving nasa. Hannuwanta sai rawa suke yi, zuciyarta cike da damuwa. Kuka take ji na kewar gidansu na zuwar mata. Ɗan sunkuyar da kanta ta yi ta haɗiye hawayen da suka cicciko idanuwanta, ta miƙe ta zagaya gefensa ta fara saving ɗinsa. Hannuwanta na ɗan rawa, zuciyarta cike da damuwar da take jin kuka da kewar gidansu na zuwan mata. Ɗauke kallon sa daga hannuwanta da ke rawa yana cewa abincin ya ishe sa. Ruwa da jus ɗin da Firdaus ta shigo da shi ne ta ga yadda Janna ɗin hannunta ke rawa ta ƙaraso ta ajiye ta juya. Ajiye masa komai a gabansa Janna ɗin ta yi ta koma ta zauna, sai dai ta kasa ci gaba da cin abincin nata. Ɗaci zuciyarta ke mata. Don haka miƙewa ta yi a hankali ta bar gurin jikinta a mace. Shi ma ruwa ya ɗauka ya sha a natse ya miƙe ya bar gurin ba tare da ya ƙarasa cin abincin ba. Firdausi da ta ga yanayin da Jannat ɗin ta wuce a cikinsa. Ɗakin da ta bi ta ta zauna tana taya ta fira. Tana sake gyara mata ɗakin nata. Tun tana kasa cewa komai har ta biyo wa Firdaus ɗin suna fira tana ba ta labarin ƙuruciyar Falak. Da yadda suke fama da ita a lokacin idan daɗin ta ya tafiya ta gane bayana. Har magariba Firdausi na ɗakin tana taya ta fira da kalle-kallen da suke a iPhone. Ga kuma ƙatuwar flat screen TV da yake ɗakin nata yana da girma sosai. Falak na dawowa kai tsaye ɗakin ta nufa, tana ganin school uniform na Islamiyyar ta bata cire ba ta zauna a cikinsu. Janna na taya ta cire hijabin jikinta da yake ƙamshi mai daɗi. Duk da dai an yo yawon makaranta, amma saboda tsadar turaren nata da ake siya mata, hakan ya saka komai na jikinta ƙamshi yake yi mai sanyi. Hularta Janna ta zame mata saboda ta sha iska tana cewa, "Falak, ko dai zaki cire uniform ɗin nan ki ji daɗi?" Girgiza kanta tai saboda tana shan ruwan da Firdaus ta miƙa mata cike da kulawa. Mama da ta ji su shiru ta ɗauka ba sa nan, sai bayan magariba suka fito dukkaninsu. Kowanne da walwala akan fuskarsa. Kallon Falak mama ta da uniform a jikinta ta ce, "Oh, me yake yi da uniform a jikinki har yanzu Falak?" "Oh, ni Sakina, wannan yarinyar an yi shiryayya." Murmushi Jannat tana ƙarasowa ta ce wa mama. Ko da ta dawo mama ta gaji ne shine ta huta, sai yanzu za ta sauya. Kallon Janna mama tai tana cewa, "Allah na gode maka. Ke ma yanzu Janna ɗin sahun Aziz ɗin zaki bi kuna biye mata? Komai ta ba ta laifi daidai ne ko?" Murmushi Janna ɗin ta yi ta sake kallon Falak ta ce mata, "Je ki cire uniform ɗinki, kila suna ta ma damin ki ko?" Dariya mama tai tana kallon Firdausi. Ƙaunar Janna na sake cika ta ta buɗe baki cikin murmushi ta ce, "To ai shikenan. Sai ku ba da himmar ƙarasa lalata ta kun yi wa mijin nata bayani daga baya." Falak na jin hakan ta dawo da sauri tana cewa, "Mama, Jan ta ce na daina shiga ɗakin daɗi na tun da safe babu kyau. Sai na yi aure ɗakin mijina kawai zan rinƙa shiga. Kar na sake shiga na kowane ɗa namiji. Kar na sake shiga na kowane namiji sai nasa." Mama ciki da mamakin Falak ɗin ta kalle ta ta ce mata, "To wani nasihar da ta yi miki waye ce miki ana faɗa? Ba a faɗa wa kowa, gaskiya ta faɗa miki." Ba san da dawowarsa ba sai zancensa suka je. Wanda ya sa suka yi tsit. Firdausu na haɗiye dariyarta da sauri ta kama kanta. Wani mara hankalin ne ya saka ta faɗa wa yarinya haka? Fuskarsa a ɗaure take sosai, ɓacin ransa na bayyana a cikin sautinsa da yake fita. A natse ya kalli Jannat ɗin wadda ta kasa ɗagowa, cewa ya, "Wanne kalar tarbiyya ne kika zo da shi? So nawa zan faɗa miki tarbiyyar ku da na mutane ba ɗaya ba ne. Kin san inda maganganunki za su kai tunaninta kuwa? Me ya haɗa ta da maganar zuwa ɗakin miji a wannan shekarun? Ke tun kina yarinya ƙarama aka nuna miki zuwa ɗakin namijin ne or what? Like seriously?" Mama ce ta katse sa da sauri da cewa, "Aziz, me kake faɗa haka? Tana ba da tunani ne mai kyau ai. Saboda tuntuni ya kamata ta daina shiga ɗakin ka anyhow. Ta girma, ya kamata ta fara sanin ta girma. Haka ma tun a yanzu ne ya kamata ta san ba a shiga ɗakin kowane namiji sai namijinta shi ma idan an mata aure ko?" Hawayen da Jannat ta kasa barin su sakko ne ta haɗiye su ta makoshinta suka wuce mata da wani irin ɗaci ta kasa ɗagowa. Shi kuwa maman ya kalla ya ce mata, "Mama, duk wannan zancen ba yanzu ne lokacin yanzu ba. Tana buƙatar kiyaye kalan namu tarbiyyar da ɗabi'un da su ba su da shi. Ba na son zance kowane iri yana shiga kunnen Falak." Falak Jannat ta zuba wa ido ita.
Ina son mallaka ta gasken gaske.
Amma kuma mijina yana da taurin kai, duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odan maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.